Bari su taso da wannan rigima saboda a ɗauke hankalin su Murtala Asada daga maganganun da suka yi akan gwamnatin Bola Tinubu da gwamnatin jihohi. Akwai tsaro arewacin Najeriya? Akwai tsaro arewacin Najeriya? To mu mun ce babu tsaro, ko babu barin haɗin babu tsaro, kuma duk mai imani in ya san Allah zai haɗi babu tsaro. Akwai tsaro ko babu? Shi yasa hadisin Aisha ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan, in Allah na nufin shugaba da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidiqin, zai sanya mai wazirai mataimaka masu gaskiya. Me fa'idan mataimaka masu gaskiya? In nasiya zakarahu, in ya manta su tunatar da shi. Kamar yanzu halin da Bola Tinubu ya bar arewacin Najeriya, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Katsina, a kashe Kaduna, a kashe Neja, a kashe Kebbi. Wai duk wannan akwai munafukan Allah na nan suna haɗin wallahi an samu sauƙi. Muna roƙon Allah, duk mai cewa an samu zaman lahiya, Allah shi kai irin zaman lahiyar da aka samu gida ne. Duk mai cewa an samu zaman lahiya arewa, Allah shi kai irin zaman lahiyar nan gida ne. Don haka manzo Allah ya ce inna siya zakarahu, in yan manta su tunatar da shi, su ce Bola Ahmad Tinubu, ka tuna wurin campaign abin da mun ka faɗa mutanen arewa za mu taimake su da tsaro, yanzu ka bar su haka nan, duk wani abu na amfani ka kai shi kudancin Najeriya. Wai kun san abin mamaki? Mallamai, duk wani mallami da aka ce ma wani arewacin Najeriya ya yi kira ga wannan lalatattan gwamnati cewa ta cire shugaban INEC. Sun kai kunnen oshagu. Ƙarshe ma shugaban ƙasa ya nuna ai in lokaci da an ba su wani abu shikenan. To yanzu da an ka tashi yaudara, sai an ka ɗauko wani wanda aka gani gimshiƙi na arewa, sai an ka ce shi an ne shi a DG campaign. Mista sun ka ɗauko shi sun ka ce shi a DG campaign, saboda ko kana so ne ko baka so ne, ka san yana da wata kima arewa. Saboda ni, saboda wata dama, wannan dole ka tabbatar mai falala ce. Amma tsakaninku da Allah, ita wannan gwamnati ba da shi an kai ta ba? Duk ɓannar da wannan gwamnati ta yi yana ciki ko bai ciki? To abin mamaki, da shi an kai fafatuka wurin kafa gwamnatin, amma da ya taho yana so ya takarar sanar president, dukkanin 'yan majalisar tarayyar mu, sanatoci na arewa da na PDP da na APC shi sun kai. An san ya ci, sun ka murɗe shi, shi bawan ya ce ka ai mai sanar president. To don Allah akwai hankali? Manzon Allah ce ba a saran mumini so an siyasan nan yayi mai tuƙi. In akwai shi kuma ya ruha mai asiri, Allah ya tona nashi. Saboda haka abin da nika cewa, abin da kuka yi magudu shi zai faruwa. Bayanan da ni suna nan, amma dai bi iznillahi yanzu azzalumai na guda biyu: azzalumin da yanzu yana nan yana zalunci da azzalumin da aka sa ran in ya taho zalunci zai. To a kada wanda annan yana zaluncin ko ya zama wa'azi ga wanda zai tahowa. Ko wani na zai tahowa, kan wani ya ce ma ga wata jam'iyya ta mutanen kirki, kan wani ya yaudare ka ce tunda akwai wane, shi wanen nan shi da kai ne ya kwaɗi, ya kwaɗa ma duniya, ya ce wannan gwamnati wasu an waje suna juyar da ita. Shi da kai ne ya kwaɗi haka. Don haka mu addu'an mu Allah ya kasai, ya Allah ya kasa Bola Tinubu, ya Allah ka sa Tinubu kai ya kai 12 na rana. Ya Allah muna roƙonka wannan gwamnati, Allah in suna gyarawa Allah ka sa su gyara, in suna gyara Allah ya sa su gyara. Shi ma mai girma gwamna hankali ne na ya tashi. Shi yasa kun ka ji ya fara cewa kan wani ya hure muku kunne ya ce muku kar ku zaɓi Bola Tinubu. To amma wurin kawai hujja sai mai girma gwamna ya ce don shi ka kawo kuɗi, sai mu ce excellency, kuɗi ya kawo ma wannan ba mu ga laifinka ba, amma ku talaka kun ga amfanin Tinubu? Kun ga amfanin Tinubu? To ku kasai. Ko ya hukarin kumallo girma ku kasai, ko ya hukarin kumallo girma ku kasai. Don haka abin da muka cewa cikin sauƙi, in kuna son Bola Tinubu ya ci arewacin Najeriya, ku yi wani abu cikin harkar tsaro, ku yi wani abu cikin harkar tsaro. Wallahi gabacin Sokoto bai da bambanci da Iraki, Zamfara ba ta bambanci da Afghanistan, Kebbi haka, haka Kaduna, haka Katsina, haka Neja, kullum sai an kashe mutane. Amma 'yan siyasa suna nan abin da ya dame su siyasa 2027. Wa adda tabbacin ana kai 2027 da shi? Kuma don su nuna muku cewa sun ɗauki mallamai ba su san abin da suka yi ba, wai sai yanzu 'yan siyasa ka tattara mallamai. Jiya nika jin labarin wani daga ciki wai yana hudun wai an tattara mallamai wajen 500 an kai su wai Jigawa, wai an zauna da su cewa su tallar. To ni wai da wace huska mallami arewacin Najeriya zai kallon mutane ce su gewa mutumin ƙuri'a? Da wace irin huska? Muna roƙon Allah ya ƙara mallaman mu mutunci, Allah ya kare mutuncin malaman mu. Duk mai son ya zubda mutuncin su, Allah ka zubda nashi. Ya Allah ka ba su ƙwarin gwiwa na kare azzalumi ko ina yake. Akwai magana? Akwai magana? To don Allah abin da nake so da ku, in an tashi ku tafi cikin natsuwa, kar ku taɓa kowa, amma duk wanda ya taɓa ku ku taɓa shi, duk wanda ya taɓa ku ku taɓa shi, duk wanda ya taɓa ku ku taɓa shi. Amma kada mu ji cewa kun taɓa wani in ba shi ya taɓa ku ba. In kuma an taɓa ku, kaka kira Murtala Asada ka ce shi ƙara. A in an taɓa ka, ka taɓa, sai ka faɗa ma Murtala Asada abin da ake ciki.
Wannan dattijo muna roƙon Allah ya kare mutunci ne. Ya Allah ya kare mutunci ne. Ya Allah ka ƙara mai lafiya. Ya Allah ka ƙara mai lafiya. Yadda yawa wasu sarakuna tsaye ga zuciya, muna roƙonka Allah ka sa shi a sanadin su. Wanda yawa wasu 'yan siyasa tsaye ga zuciya, muna roƙonka Allah ka sa shi a sanadin su. Don haka babu wanda zai koma yaudaran mu. Babu wanda zai koma yaudaran mu. Don haka duk wanda a tare da mu, wallahi hituwa zai ya bayyana yana tare da mu. In baka tare da mu, baka tare da mu. Magana ka koma can ai a karamaka Allah mu muna goyon, to hito ga hili yan bid'a su gano kana tare da mu. In kuma su kake tare da su, koma can ka gani. Kuma wallahi akwai abin mamaki. Kusa abin mamaki, gwamnatin Sokoto 2019 da ƙuri'a 340 an ka kashe ta. Don Allah mai lahiyayyen hankali ka yadda ya bar irin lukuwa wanda an ka taɓa kasuwa da ƙuri'a 340? Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda a cikin gwamnatin Sokoto in kun ce da shi jagoran nasu Alu, babu wanda ya yi mutanen Mallam Musa. Ko akwai shi? Wallahi duk kwamishinonin da aka gare ba su da umfani. Babu mai iya cin ko lokal gamman guda. Amma wallahi su sun sani wannan gwamnati kashi 75 na zuwan ta Mallam Musa na da gudunmuwa ciki. To babu wani gida da ka bashi shawa, babu wata mota da ka bashi shawa, babu wata riga da ka bashi shawa. Don yayi addini yayi siyasa. In ba a kare mai mutuncin addini ne mu, wallahi idanun mu kar mu kallon ka, excellence. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.